Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Almizan TV na Muleka Mu Gani, wanda ni Salaha Ibrahim Musa zan gabata. Shirin namu na yau ya yi tattaki ne ya sake komawa garin Gwoza na jihar Borno, inda wakiliyar Maimuna Malam Ayuba ta rubuta mana rahoto na musamman akan shi garin Gwoza wanda yake da daɗaɗɗen tarihi. A wannan rahoto, Maimuna ta mayar da hankalinta ga yadda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki da ke garin ke gudanar da rayuwarsu. Ba sai na cika ku da surutu ba, ga Maimuna Ayuba da ƙarin bayani.
Gwoza gari ne mai ɗimbin tarihi wanda ya haɗa yaruka daban-daban, akasarin mazauna garin Musulmai ne. A ɓangaren gwagwarmaya kuma, nan ma sun yi zarra, don aƙalla da'awar Malam Zakzaky ta ɗebi shekaru da isa garinsu, don haka 'yan uwa na garin suna da ƙoƙari gurin gudanar da abubuwan gwagwarmaya. Garin yana ɗaya daga cikin garuruwan da suka fuskanci matsalar rikicin Boko Haram, kuma wannan lamari na rikicin bai riski 'yan uwa da suke zaune a garin ba, kasantuwar tun farko wakilin 'yan uwa na garin, Malam Abubakar Baffa, da ya ga rikicin da yake ta faruwa a garuruwan da suke kewaye da su, sai ya yi tattaki zuwa Zaria don neman mafita a kan halin da suke ciki. Sai ya tambayi Malam wane yanayi ya kamata 'yan uwa na garin Gwoza su kasance yayin da rikicin Boko Haram ya riski garinsu. Sai Malam Zakzaky Hafizahullah ya ce musu 'yan uwa su yi gaggawan janye jikinsu daga garin Gwoza, don mayaƙan Boko Haram ba za su bar garin ba, za su tarwatsa shi ne. Kuma haka aka yi. 'Yan uwa duk sun yi hijira sun bar gidajensu kafin ma Boko Haram su shiga garin, duk sun watsu zuwa wasu da'irorin. Bayan da mayaƙan Boko Haram suka ƙwace garin, ya zama mallakinsu, sun ƙona gidaje, shaguna, bankuna, kasuwanni da tashoshin al'umma. A ƙarshe dai ya zama babu wani mahaluki guda a cikin garin sai su. Sun ƙwace gidajen mutane, kowane gida ka duba har zuwa yanzu, idan ba gidajen da suka canza fentinsu ba, za ka tarar da tambarinsu a jikin gidajen mutane. Sun rubuta Allahu da Muhammad. Bayan abubuwa sun lafa, sojoji sun yi nasarar koransu daga garin, al'ummar garin suka fara ƙaurowa daga dogon hijiran da suka yi. 'Yan uwa ma sun komo gidajensu, amma kasantuwar duk sun karya musu tattalin arzikinsu, sun ƙone musu gidajensu, yayin da al'ummar garin suka dawo sun fara sabuwar rayuwa ce. Sai dai an samu ƙungiyoyi masu tallafawa garuruwan da suka samu rushewar tattalin arziki sakamakon yaƙi da sauransu, kamar ƙungiyoyin WFP, World Food Programme, IRC, International Rescue Committee, da kuma ƙungiyar MSF, Medecins Sans Frontiers, da sauransu. Duk sun zo garin suna taimaka musu ta fannin abinci, abin sha, sutura, magunguna, kuɗaɗe da sauransu. Wannan gudunmawar da suke ba wa jama'ar garin shi ya ƙara jan hankulan mazauna garin suka yi ta dawowa daga gudun hijiransu. Wani abin burgewa, 'yan uwa na garin Gwoza duk da barazanar mayaƙan Boko Haram a garin, amma ba su fasa gudanar da duk wani abu da suke gabatarwa ba. Suna gabatar da tarukansu kamar yadda kowace da'ira take gabatar da tarukanta. Duk ranar Alhamis suna zuwa makarantar Fudiyansu, wanda a nan ne suke gabatar da tarukansu, sai su kunna tashan Alwilaya TV don su saurari wa'azozin malamai, sannan su yi du'a'ul kumail. A ƙarshe sai su yi addu'a ga Malam Zakzaky da nufin Allah ya ba shi lafiya. Ranar Juma'a kuma suna gabatar da ta'alimi tare da yin addu'o'i na musamman ga jagoran harka Islamiyya. A ranakun Asabar da Lahadi kuma 'yan uwa sisters suna karatu, sai kuma da yamma yaran makarantar Fudiyansu suna yin karatunsu, su kuma a kwanaki 5 suke yi, daga Asabar zuwa Laraba a kullum da yamma. Daga cikin ƙoƙarin da 'yan garin suke yi, suna iya ƙoƙarinsu gurin sauke haƙƙin shahidai, sannan suna ƙoƙari zuwa gurin taruka da ake gabatarwa a sauran garuruwan da ke kewaye da su. Na yi hira da wanda yake wakiltar 'yan uwa na garin a yanzu, Malam Buba. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Almizan TV, daga Gwoza, jihar Borno, tarayyar Najeriya.
An gaida malama da wannan ƙoƙarin. Almizan TV na fatan Allah ya kiyaye bayinsa daga sharrin miyagun cikinsu, duk na Annabi ya ce amin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, musamman Malama Maimuna Ayuba da ta kawo mana wannan rahoto, ni Salaha Ibrahim ke cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu.